Zuya ki jimmana jimmai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Ranar take ta alfahari da kuma farin ciki a tattare da mu baki ɗaya. Abubakar Sadiq, ina mai godiya da jinjina. Gaskiya ka yi ƙoƙari kuma ka nuna min cewa tabbas da gaske kake yi, ba irin samarin nan ne da suka zo yaudara ko kuma wasa da hankali ko kuma neman wata biyan buƙatarsu ba. Wannan ya tabbatar min da cewa eh, tabbas da gaske kake kuma da gaske ka riƙe ta da amana. Saboda a lokacin da na yi magana da ita, na gaya mata cewa, na gaya mahaifiyarta akan ta gama karatunta, akan ta samu wanda za su zauna tare da shi ko kuma da wa suke mu'amala. Mahaifiyarta ta sanar da ni cewa ga wanda suke mu'amala da shi. So samun irin ku wanda za ka taso tun daga garin Kano ka zo har garin Bauchi domin mu ganka ka ganmu, wani abin alfahari ne kuma abin da za mu aminta da kai ne. Muna godiya. Na farko ina so ka sani Husna ni ne mahaifinta, wannan kuma da gani mahaifiyarta ce. Ita kaɗai ce ya tilo a gunmu. Abin da ya sa lokacin da Husna tana karatu na hana ta sauraron duk wani saurayi ko duk wani namiji da zai mata magana, ba don komai ba ne illa don kar a yi distracting ɗinta akan karatunta, don ta samu kaifiyan ilimi mai kyau. Wannan shine dalilin da ya sa. Kuma da Allah ya sa ta gama university ɗinta, sai na ga ya zama wajibi da a bata dama a matsayinta na 'ya mace da ta nemo wanda zai zama abokin zamanta. Na umarce ta, na gaya wa mahaifiyarta, mahaifiyarta ta gaya mata, sannan take gaya wa mahaifiyarta ga wanda take tare da shi. Abin ne ya ɗaure min kai ma har da na ji labarin cewa ashe tana ma soyayya da wani. Wanda ni abin ya, duk irin tsaron da nake bata da kulawar da nake, ni ashe ban ma san suna soyayya ba. Na gamsu da zuwan wannan yaron Sadiq. Na gamsu sosai da tambayoyin da na yi masa da kuma amsoshin da ya bani. Kuma zahiri akwai kamala a tattare da shi. Ma duk da yake dai an tattauna kuma an fahimci tsakanin, mun fahimci tsakaninmu da shi, kuma mutum ma ya taso tun daga garin Kano ya shigo har nan garin Bauchi, to wannan akwai ƙamshin gaskiyar al'amari a tattare da shi na da gaske yake yi kuma yana son ta ne bisa gaskiya da amana. Amma duk da haka akwai amini na Dr. Garwashi da yake garin Kano. Kuma kin san akwai 'yan uwana da suke zaune a can.
A na sani.
To zan sa a yi mun bincike a kansa.
Yana da kyau.
A san ɗan gidan waye, me sana'arsa, sa'ilin nan ya yake ta'ammali da rayuwarsa ta ɓangaren abokai da wanda suke mu'amala da shi. Saboda kin san yanayi na yanzu, za ki iya ganin mutum cikin kamala mai kyau, amma ba lallai ba ne a samu zuciyar shi mai kyau ce. Za ki iya ganin mutum cikin kamala mai kyau, amma ba lallai ba ne a tabbatar da cewa yana da sahihancin da zai iya yin adalci, saboda ƙasar ta lalace. So kuma kin ga wannan yarinyar namu ita kaɗai ce tal Allah Ubangiji ya bamu. Muka rene ta, muka wahala a kanta.
So duk yanda za mu yi mu samar mata kyakkyawan kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa kamar yadda take kwanciyar hankali da jin daɗin rayuwa a hannunmu, mu tabbatar da mun samu ta. Don haka zan yi bincike a kai, kuma duk abin da ta kasance ke ma zan sanar da ke.
Gaskiya yana da kyau, mai gida, a yi binciken nan, amma ni ma gaskiya na gamsu da yanayin kamalar shi da tarbiyyar shi. Gaskiya karan kaina ya kwanta min a rai. Sai dai mu yi fatan Allah ya sa a yi a sa'a, a yi binciken, yana da kyau. Allah ya kai mu lokaci kuma.
Amin. A to ai shi dama bincike a addini ma wajibi ne in za ka aurar da ya, ka tabbatar da ka samu mutumin da yake sahihi na gari ne. Kuma bincike a kansa ai ya ma daidai ne ma don mu tabbatar da ina 'yarmu za ta je. So wannan ba matsala ba ne, kuma ya bani nambar sa, zan masa magana in ce da Allah ya turo min da nambar mahaifinsa. Akwai abin da zan ɗan bincika, akwai magana da zan yi da shi. Wannan magana ce tsakanin mu ta manya.
Yana da kyau. To yayi kyau, Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Gaskiya abincin da daɗi, baby na. Dama haka kika iya girki?
Ba na gaya maka ba? Mu matan Bauchi mun ƙware wurin iya girki da kuma iya kula da miji.
Banda dai kuri, ban sani ba ma ko mommy ce ta yi.
To bari in je in kira maka momin sai ka tabbatar.
Gaskiya idan muka yi aure zan sha girki mai daɗi. Allah ban miki, baby na.
Amin amin yayana. Domin kuwa son ka yayi zurfi a cikin zuciyata, ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba.
Ina godiya da wannan kyawawan kalaman naki masu saka zuciyata nishaɗi da sa ni annashuwa. Ji nake tamkar na fi kowa nasara na samun mace kyakkyawa mai hankali mai sanin ya kamata kamar ki. Addu'a ta Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allah ya saki zamanto uwar 'ya'yana.
Yayana kenan. Waɗannan kalaman naka sukan yi min ƙaimi a cikin zuciyata, ta yadda ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Amma dai ina fatan ba yau za ka tafi ba.
Ki haƙuri, baby na, gaskiya ban zo da shirin kwana ba saboda ayyuka da nake da su da dama. Amma na miki alƙawari cewa next time idan na zo, I will spend much time with you. I will give you ample time. You get me right? Thank you, baby na. So, are we free? We can go?
Shikenan yayana. Ba damuwa. Allah ya kai min kai gida lafiya. A kuma gaishe min da Hajiya da Anti Ummi.
Ok, zan gaya musu cewa kyakkyawar wannan 'yar tasu tana gaishe da su, musamman ma Anti Ummi, kullum zancen take. Yaushe za ta ganki? So, are we set? Za mu iya tafiya?
Ina fatan mahaifiyarki ta gaya miki komai ko?
Ta sanar da ni komai.
Mr. Lukman, how are you?
Amma yanzu ina muka nufa kenan?
B21 Falal Guest.
You look sweet. I want my happy husband back.
Na roƙi, na roƙi. Dan Allah kai mu da
I need my husband.
Ɗan mutum mai juyayi da sauya halin ɗaukar ɗabi'ar wata rayuwa.
Taimaka min dan Allah.
An da kanin shirin yana zuwar muku da lakabin sunan jarumin kamar haka haka. Lukman Series mai dogon zango.
Ya kamata ka canza sana'a. I am trying my best, amma ƙarfina yana neman ya gaza.
Idan kin gaji da ɗaukan ɗawainiya ta, ki fito sarari kawai ki gaya mu.
Rijiya gaba dubu, cikinta akwai duhu game da ban tsoro.
Ashe akwai wani abu kenan, Aisha. Menene shi?
Matar gidan ba ta nan.
Mu je.
Bincike ya tsananta cikin siffar baƙaƙen kaya. Lukman Series mai dogon zango. Duka hakan tana faruwa a tsakiyar gidan shirin fim ɗin Lukman Series mai dogon zango.
Ko da yaushe burina shine a samu nasara ba a gaza ba.
Kira mun mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, wai menene amfanin dukiyar da ba za ta biya maka buƙata ba? Menene amfanin sanin manyan mutanen da kai?
Ya cikin mama, ina ta jira ka fito.
Wallahi Lukman, ban taɓa tunanin za ka aikata wani al'amarin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ke faruwa? Ka faɗa min.
That's what you keep saying.
Ban ga da abin da iyayena suka rage ni da shi ba. Saboda haka umarninsu zan bi ko naka.
Mashirin shirin shiryawar shirin fim ɗin Lukman, Prince Bash Ali. Ba da umarni na musamman, Suleiman Bello Ezi.
Babu wata sauran soyayya tsakanina da azzalumi wanda bai jin tsoron Allah.
Dan Allah, dan
I hate you! Kamar yadda ka raba ta da duniyan nan, haka kai ma sai na raba ka da duniyan nan.
Lukman Series mai dogon zango. Masu buƙata iri ɗaya, kala da kamannin zuciyoyinsu na tarayya guri guda.
Ka kashe Sani. Sannan kuma yanzu gashi ka kashe Alhaji. Sannan kuma kar ka manta akwai wanda suke da hotunan nan na kisan Sani, ba a guri na kaɗai suke ba. Saboda haka ka yi ƙoƙari mu haɗa kai mu rufa wa junanmu asiri.
Turna take wasan yara shiga da marmarinta ta da hawaye.
Haba Sasu, wani wace irin magana kake?
Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka
Wallahi al'azima asirinmu ne zai
ka fake inda ba ta tono ka. Kafin ka farga ta yi ma da baibai ba ka ma sanin komai. Rayuwa kake ba ka
Ke dai gara barar da Alhaji bisa keke ba a san iya abin da zan iya yi nan gaba.
Ɗaukar nauyinsa Usman Muhammad Umar daga kamfanin EGF Production. Sasin, Sasin.
Ki yi wa girman Allah, ki ba mu dama mu kai shi asibiti ko ni da Sasin ne.
Hajiya, tunda ta faɗa haka, dan Allah a saurari maganarta, ki ba da dama a kai shi asibiti, maganarta tana kan hanya, ke mata ki tana kan hanya.
Shikenan.
Sun tufka sun ɗaure kansu ankara ta sun ci ba da umarnin shirin Suleiman Bello Easy.
Amma ta wata hanyar kuma zai iya zama makami.
Sasin, Sasin.